Idan dai za a zauna lafiya da ke matsiyaci ne, shi baya so. Kullum abin da ke so shine a samu matsala. Allah da yake son jama'ar musulmi su haɗa kansu, su dunƙule, su zama abu ɗaya, su zama ƴan uwan juna, kai kuma a wannan lokacin kake so ka raba musulmi, ka farraƙa kansu, ka haɗa faɗa tsakaninsu, ka haɗa gaba a tsakaninsu. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, iyaka kawai mu'mini ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara tsakanin, wato ku sulhunta tsakanin ɗan uwanku guda biyu in suka samu matsala, aka sami misunderstanding tsakanin ɗan uwanka da ɗan uwanka, sulhuntawa ya kamata ka yi, ba ɓatawa ba. Amma yau shin sulhuntawa ne yafi yawa ko ɓatawa ne yafi yawa? Shirya mutane yafi yawa ko kuma haɗa mutane yafi yawa? Yin hanyar alheri wa mutane yafi yawa ko kuma yin hanyar sharri wa mutane? Wallahi shi yafi yawa, yin sharri wa mutane. Mutum yakan iya biyan kuɗin mota kacokan daga nan ya tafi annamimanci wani gari, ya kashe dukiyarsa, ya ɓata lokacinsa, ya wahalar da gangan jikinsa, ya tafi har wani guri don me? Kawai don annamimanci, ya je ya isar da wani kalami mummuna. Kai za ka samu ma kalaman aksarinsu ma ƙazafi ne, ƙirƙira ne, ƙage ne. To ka ji tsoratar wanda Allah ya mana daga annamimi. Allah ya sake cewa wailul likulli humazatin lumaza. Alhumaza din na wasu malamai suka ce almurad bil humaza annamam. Akwai malaman da suka fasara shaka cewa kalmar azaba ta tabbata ga dukkan wani annamimi. Saboda akwai malaman da suka fasara alhumaza din da annamam. Kalmar azaba ta tabbata akan annamimi, mai ɗaukan kalami daga nan da manufar ɓarna ya kai wa can, mai ɗauka daga can da manufar ɓarna ya kai wa can, mai yaɗa sharri a tsakanin al'umma. Kalmar azaba ta tabbata gare shi. Sa'annan Allah da ya tashi magana akan matan Abu Lahab, Allah ya ce tabbati yada Abi Lahab, hannaye biyu na Abu Lahab sun halaka, wa tab, kuma shi ma ya halaka. Har can dai ƙarshe, kar in ja da yawa, har can ƙarshe Allah ya ce wamra'atuhu hammalatal hatabi, da kuma matansa mai ɗaukan itacen wuta. Hammalatal hatab, almurad bi hammalatal hatab ana nufin annamama. Wa mar'atuhu hammalatal hatabi, ay wa mar'atuhu annamama, da matansa annamimiya. An ce mata hammalatal hatab, mai ɗaukar itacen wuta, saboda ai shi annamimi an kamanta shi da mai kunna wuta. Kaga in ya ɗauko wancan kalamin na wancan ya kawo wannan, ai kamar ya kunna wuta ne a tsakaninsu. To shi yasa ake ce mata hammalatal hatabi, mai ɗaukan itacen wuta. Daga za su shiga wuta, in ji Allah. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra bi qabrayn kuma yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabirin, bala innahu kabirun, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu, sai ya ji ana yin azaba wa makwanta wa'annan kaburbura guda biyu ɗin. Sai Annabi ya ciro da tankan dabino guda, sai ya tsaga, sai ya kafa ɗaya a ɗayan kabarin, ya kafa ɗaya a ɗayan kabarin. Sai Annabi ya ce watakila za a sauƙaƙa musu kafin wa'annan tsago biyu na tankan dabinon su bushe.
Annabi ya zo na bada labari menene ya jawo ne kan har ake musu azaba, har azabar ta kai ga Annabi ma an je da shi azabar da ake musu. Kaga a ko buƙata ji labarin ko kuma a ji bayanin me suka yi. Sai Annabi ya fara bada bayani saboda a kiyaye. Kuma ɗan uwa ku kiyaye, a bani aron kunnuwa da aron zukata. Annabi sai ya fara bada bayani, ya ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba wai ana musu azaba ne akan abin da kuka ɗauke shi babba ba, shine ma'ana. Ai wa ma yu'azzabani fi kabirin indakum, ba ana masa azaba ne akan abin da ko kuka ɗauke shi babba ba, ko kuma su ɗin biyu ɗin ba ana musu azaba ne akan wani laifin da suka ɗauke shi da babba bane, a'a, sun ɗauke shi ƙarami ne. Sai Annabi ce bala innahu kabir. Annabi ya ce ai, Annabi ya ce ai babba ne. Su suke ɗaukan sa ƙarami, amma a gurin Allah me babba ne. Sai Annabi ya fara faɗan abin da yasa ake wa ɗaya daga cikin su azaba. Sai Annabi ma ya fara ambaton shi da a gwada ma illansa ya fi ma na gaban. Sai Annabi ya ce amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su dalilin da yasa ake masa azaba, fa innahu kana yamshi bin namima. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima. Ɗayansu ya kasance na yawo da annamimanci ne a tsakanin mutane, daga nan ya wuce can, daga can ya wuce can, daga can ya tsallaka can, daga can ya zaga can, shi ba ba dama ya ga mutane su zauna lafiya, sai ya san wani kalamin da zai ɗauko daga can ya kai can, sai ya haddasa fitina. To sakamakon haka shi yasa yake ɗanɗanan wannan azabar a kabarinsa. Shi yasa Ka'ab yake cewa annamimi baya samun hutu a kabarinsa. Annamimi baya samun hutu a kabarinsa. Ga hadisi na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi da Imam Bukhari ya ruwaito da Imam Muslim daga Hudhaifatu bin al-Yaman, abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yadkhulul jannata namamun, annabi ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba, saboda aikin sa mummuna ne, aikin sa mummuna ne. Abin da ke haddasa tsakanin al'umma bai da kyau. Yanzu yanzu haka idan kana zaune da mutane lafiya, annamimi zai iya haɗa ku faɗa. Haka nan kawai sai ga mutum ya koma gaba da kai, mutum ya koma faɗa da kai, mutum ya koma ɗaure ma fuska, mutum to sai dai shi ma wanda ake kai masa labarin wani ya ɗauka ya ɗaure fuskan, shi ma jahili ne a addini.